Gani ba abin da ke faruwa a yau, wani bawan Allah da ya kashe wata yarinya kiri-kiri, aka je kotu, ya furta, ya yi bayani, ya faɗi komai, ya faɗi duk inda aka yi da duk abin da ya faru, aka je aka ɗauko gawar yarinyar nan. Sai kuma a yau sai a dawo a ce da mu wai ya musa abin da ya faɗa. A fata an gane. Ku duba ku ga yadda ake musaitar gaskiya. Wai ya musa wannan abin, ba haka ba ne. Yanzu sai an zo an diddigi, sai an kawo shaida, sai an yi kaza kaza da sauransu. Kaga ya kamata sai su fito su ce wannan abin da muka ɗauko a cikin buhu dama mage ce, ba yarinyar bacci ko yawa. Ya kamata su fara faɗin wannan na cikin buhun nan mage ce, katon muzuru ya ta girma, ya ta girma, har dai haka sai aka binne shi, sai aka ɗauko shi. Sannan wannan makarantar da aka je aka ɗauko ba tasa bace, ba shi ne shugaba ba. Ina fata an gane karatu. Ai ko alal aƙalli ba a ce ba shi yayi ba, ba zai yiwu a je a yi abu a cikin makaranta ba tare da shugaba ya sani ba. Ba zai yiwu ba. Ba wai ina sanin shugaban dole sai ya tura ba. Ana cewa kaza ya faru, an ɗauko shi a guri kaza, zai yi record ya tuno cewa makullin guri kaza akwai a hannun wani, akwai a hannun wani, akwai a hannun wani. Sai a kira wasu, sai su amsa sai a tuhume su, sai a gaya abin ya kasance. Amma duk abu a wawantar da hankalin mutane saboda wani abu da ake so. Yaushe aka taɓa ɗaukar mutum ya gama ikirari? Malamai suke cewa itirafi shine jagoran hukunci. Daga zarar mai laifi ya riga ya yi itirafi, ba abin da ake jira illa a zartar da hukunci. Amma a ce to yanzu gashi ka faɗa, hukunci ya tabbata gare ka, amma kana da iko za ka iya ɗaukar lauya, za ka iya ɗaukar ƙara. Ka wannan duk ƙofa ce ta attare abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ta attare hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai a rinka wawantar da hankalin mutane, yau a ce kaza, gobe kaza, gata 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 gata, da haka har sai an manta, baka ma san sanda za a sake shi ya ci gaba da rayuwarsa ba. Ta kuma dama wannan shine abin da yake sa duk wata shigantaka take ci gaba a ƙasar mu. Saboda in na yi ma na san ba wani abu, akan tebur ne za a baje a gama. Na fata an gane. Mutum sai ya kashe maka ɗan uwa, sai ku je police station a kulle ka, a sake shi. Ƙwarai kuwa, alkali ya zauna kan tebur yana karanta statement, ya ce ina ne wannan mai keken da ya kaɗa mai mota, kuma ya zuru ya murji. A haka kuma dole za a yi kes ɗin, kuma dole ka yarda cewa kai ne mai keken da ka kaɗa mai mota. A rinka karantawa ana kaza da sauransu. A kai mutum police station a ce laifinka kaza, laifinka kaza, laifinka kaza, dole kuma sai ka sa hannu. In baka sa hannu ba a yi maka duka. Ce dole sai ka haƙura, ka yarda cewa wannan laifinka ne. Yaushe za mu kulle, yaushe za mu samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala irin wannan? Dole sai mun dawo mun koma ga Allah, mun zartar da hukuncin Allah, sai mu zauna lafiya. Duk tausayin mutum, duk san ka ga ɗan adam, ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Mace ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi itirafi da laifinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta je har sai ta yaye. Lokacin da ta yaye ɗan, aka karɓa, aka ajiye, aka je aka jefe ta, aka yi mata sallah, aka kai ta makabarta. Wannan sai ya zama alal aƙalli ita an ta barranta. In Allah in tuban mai kyau ta yi, sai ya zama a gurin Allah ta kuɓuta. Wataƙila wannan ya zama dalilin shiga ta aljanna. Sannan ku a duniya ɗin za ku mutane za su kiyaye aikata irin wannan albasha. Ina fata an gane. Amma ana buɗe baki ana magana sai a ce ai musulunci ta'addanci, musulunci ya yi kira a yi jihadi, musulunci ya ce a kashe rai, musulunci ya ce kaza. Saboda haka wannan babu adalci a ciki, ya kamata a canja, a gyara, saboda kar a rinka samun matsala, kar kaza, kar kaza da sauransu. Ina fata an gane. Ba mu san kuma a Maiduguri me aka yi ba, mutanen da aka kashe. Ba mu san shi wani suna suka raɗa masa ba, shi to me yake da suna, zalunci ne ko a'a adalci aka yi? Me aka yi a Zamfara ya sunansa? Abin da ake a Katsina ya sunansa? Ina fata an gane. Wani Allah sai ka ce a iya Maiduguri an kashe mutanen da kaf yaƙin da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba a kashe adadin wannan mutanen ba. Amma yanzu mutum yana tashi magana sai ya ce wancan ne ba musulunci ba, wannan kaza kaza, sai ta kawo maka wasu kwane-kwane da wasu kaza da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka waɗannan bayan Allah, Ubangiji ya ce tilka ummatun qad khalat.
Wani al'ummar sun riga sun tafi, sun shuɗe, sai dai karnukansu da suke musu haushi a yau. Akwai ire-iren karnukansu da suke da'awa irin nasu, suke yin aiki irin nasu, don su ma su tabbatar da abin da suke so su tabbatar. To duka ƙyale mutum a iya gidan duniya ne, wallahi abin in ya je gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da hanyar da zai kuɓutar da kansa, sai Ubangiji ya masa hukuma da abun da ya dace da shi. Kuma ita dama rayuwa mai ake fata shine in je gurin Allah subhanahu wa ta'ala lafiya lau, bi kalbin salim, in kuɓuta. Ba duniyar ake kallo ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce laha ma kasabat, abin da ta tsururuta yana gare ta, walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka tsururuta kuka aikata yana gare ku. Wala tus'aluna amma kanu ya'malu, ba za a tambaye ku ba game da aika-aikar da suke yi. A nan abin da zan kara mana shi ne, duk lokacin da ake aikata barna ka ji alal aƙalli ba ka ji haushi a ranka ba, to kana da ruwa a cikin wannan barna. Kada mutum ya zo ya ce ai shi kenan alƙalai ne ba su hukunci ba, ba a yi kaza ba, ni babu ruwa na, su za a tambaya. In dai a zuciyarka ba ka ji haushi ba, to lallai kai ma kana da gudunmawa, kana da ruwa a ciki. Wanda kuma shine mataki na ƙarshe na imani. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walaysa wala wara'a zalika habbata kardalin min al-iman. Bayan mutum ya ji haushi a ransa, to babu imani daga wannan daidai da ƙwayar komayya. Ƙwayar komayya shine wannan abin da suke shigowa ta windo an buɗe, suke yawo ƙananu ƙananu, a haka za a gansu. Amma an ka je ka kamo guda 1000, in ka kalla ba abin da za ka gani. To duk guda ɗaya ita ce ƙwayar komayya. To a irin wannan duk wanda bai ji haushin barna ba, ba shi da imani daidai da ƙwayar komayya. Na fata an gane, ana kashe mutane a kaza baka ji haushi ba, an yi kaza baka ji haushi ba, an yi hukunci ba daidai ba baka ji haushi ba, an yi kaza baka ji haushi ba, to alama ce ta cewa babu imani. Allah subhanahu wataala ya fishe mu tafi. Shi yasa Ubangiji ya ce wala tusaluna amma kanu ya'malu. Ku ba za a tambaye ku abin da suka aikata ba mutukar kun iya iyawar. Idan kana da bawa, kana da ƙarfi, ka yi ƙoƙari da ƙarfinka da hannunka, kana da iko amma ka gaza. In harshe ne Allah subhanahu wataala ya baka, ka yi ƙoƙari ka faɗa iya iyawarka amma ya gaza a karɓa. In ku a'a duk ba ka da wannan, kawai sai dai ka yi addu'a ka ji haushi a ranka. Ka yi addu'a ka ji haushi, amma dai duk da haka ba wani abu da ya canza, to wannan sai a ce ba za a tambaye ka game da abin da suka aikata ba. Ka kuɓuta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da mu. Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa sayaqulu sufaha'u minan nasi, da sannu wawaye daga cikin mutane za su rinka cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, me yasa suka canja daga alƙiblar da suke kalla ta farko? Kul, fada musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lillahi al-mashriq wal maghrib, mahudar rana da mafaɗar rana gaba ɗaya ga Allah su. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Ubangiji yana shiryar ga wanda ya so zuwa tafarki madaidaici. Ya tabbata cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira, a garin Madina akwai Yahudawa da yawa. Su kuma Yahudawa alƙiblarsu shine Baitul Muqaddis. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi cewa yanzu idan za a yi sallah a daina kallon Ka'aba, a koma ana kallon Baitul Muqaddis. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi watanni 16 yana kallon Baitul Muqaddis yana yin sallah. Daga nan ya rinka ɗaga hannu yana roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana fatan a canja masa ya koma ainihin Ka'aba yana sallah. To wannan canja alƙibla da Annabi ya yi na wata 16, sai ainihin da suke da suna mushrikai suka rinka raɗe raɗe cewa ikon Allah, kuma ya canja alƙibla, to nisa kuma ya da ana kallon can an dana, duk abin nan nasa ma ya zama ke yau kaza, gobe kaza, jibi kaza kaza da sauran. Suka ce in gaske ne, nisa ba a tabbata a guri ɗaya ba. Suka rinka kuna suka rinka kaza. Sai Ubangiji ya ba mu labarin abin da suke tattaunawa, suke rayawa a cikin zuciyarsu, ya ce sayaqulu sufaha'u minan nas, da sannu wawaye daga cikin mutane za su faɗa. Shi as-sufaha jam'i ne, mufradinsa shine safi, wawa. Ko dai ka ɗauke shi wawa ko kuma ka ɗauke shi mai sauƙin hankali, ya danganta ga matakinsa. Wani za ka ga ba shi da hankalin, rashin hankalin ya fi hankalin yawa. Wani kuma sai ga akwai hankalin kaɗan amma ana ɗan kaucewa haka da sauransu. Wani yana da hankalin ma, yana da komai, amma ya iya tsara wa kansa abu shine wannan bai da shi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya siffanta wannan matakin na ƙarshe a Nisa'i cewa wala tu'tu sufaha'a amwalakum, kada ku rinka ba wa masu raunin hankali a cikin dukiyoyinsu har sai kun ga hankali ya zo musu, cewa za su iya tasarrufi da kansu a cikin dukiyarsu.